أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A gurguje, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka zo ko ga bisa tawagar Sayyidi Maulan Sayyidi Bashir Tijjani Usman, kuma mataimakin shugaban majalisar shura ta ƙasa baki ɗaya na ɗariƙar Tijjaniya, mun rufo masa baya dangane da abubuwa da suke tafe da mu kan saƙunƙuna da yake so ya isar wa 'yan uwa, wanda insha Allahu daga majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya ta ƙasa baki ɗaya, wanda insha Allahu za mu ji irin saƙunƙunan da zai isar mana, da fatan kowa ya kaɗe kunnensa ya saurara don yin amfani da shi. Saboda haka za a buɗe taro da addu'a a gurguje.
Fatiha ma salatul fati. Yadda shi ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya tare da jama'a gaba ɗaya. Barkata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda suka samu lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Allah ya cika lada. Allah ya ƙara mana taimako. Albarkata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, sai a gurguje za mu gabatar da halifa domin mu saurari irin saƙon da ya zo mana da shi, wanda za mu yi amfani da shi cikin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Halifa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban majalisar shura na wannan ƙaramar hukuma da mataimakansa, ‘yan uwa da muke tare da su da duk sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina murna da godiya ga Allah da ya kaddara mana kawo wannan ziyara kuma a wannan lokaci mai albarka, a wannan yammaci mai albarka. Mun zo don mu ga 'yan uwa kuma mu yi musu tsokaci akan 'yan abubuwan da suke tafe da mu. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, ita wannan majalisa dai ba yau aka ƙage ta ba, ba jiya ba, ba kuma shekaran jiya ba. Ainihin ita wannan majalisa ta shura ta ɗariƙar Tijjaniya, Maulana Sheikh Sani Kafanga shi ya kafa ta, kuma ya kafa ta 1986, ya kafa ta da mutum 11. Kuma dalilin kafa ta shine ya faɗe shi a cikin takardar da ya rubuta ya aika wa zama na farko. Yawwa, ya faɗe ta a zama a cikin takardar da ya rubuta wa majalisa a zama na farko cewa wannan majalisa ya kafa ta ne saboda duba lamarin 'yan uwa 'yan Tijjaniya, yadda za a riƙa tattaunawa abin da ya shafi dukkan 'yan uwa na ko'ina na Tijjaniya. Idan ma wata matsala ce, wannan majalisa ta kai za ta tashi tsaye ta ga ta warware. Idan wasu shawarwari ne za a ba 'yan uwa, wannan majalisa ta ga ta nusar da wato 'yan uwa 'yan Tijjaniya, ta ba su shawarwari wanda za su ci gaba da wato al'amuransu kamar yadda ya kamata. To.
Lokacin da ya kafa ta, kamar yadda na faɗa, ya kafa ta da mutane 11, wanda yanzu mutum 11 nan ba ko ɗayansu yanzu a raye, duk sun rasu, irin su Halifa Malam Ishaqa, irin su Sheikh Mahmud Salga, irin su Halifa Malam Ismail, irin su shi kansa Sheikh Sani Kafanga da Sheikh Mai Hula, duk suna ciki. Da girma ya girma su suke turo wakilai, irin su Alhaji Uba Ringin da duk dai sauran 'yan uwa wanda aka kafa da ita, aka kafa ta da su. To haka tafiyar ta tafiyo, wa'annan na tafiya, wa'annan su maye, wa'annan na tafiya, har Allah ya kawo ta har yanzu. To wancan aikin dai da aka kafa ta domin sa, to wannan majalisa ta shura shi dai wannan aikin take yi. Duba 'yan uwa, tattaunawa da 'yan uwa, shawarwari da 'yan uwa, wannan shine abin da wannan majalisa take yi. Idan ba ku manta ba, ina jin kamar shekara 2 ko 3 baya an yi irin waɗannan ziyarce-ziyarcen, an kafa kwamitoci wanda sun zazzagaya ƙananan hukumomi. Kuma wannan ma shekarar gashi an kafa, kusan kamar wajen wata 3 aka kafa wato kwamitoci da suke wannan zagayen. Ni da yake ni ne nan ɓangaren, Allah bai ba ni ikon wannan zagayen ba sai wannan lokaci, amma tuni an riga an gama. Kuma ina zaton dai nan da inda za mu je nan gaba Bunkure shi ne kusan ƙarshen ziyarar da za a kai. To abin da yake tafe da mu, muna son shugabanni, mun san suna ta ƙoƙari. Shugabanni kuna ƙoƙari akan yadda lamarurrukan nan suke tafiya, amma babu laifi a ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Babu laifi mu ja hankalin wato 'yan uwa su sake yin himma, hasatan abin da ya shafi daƙile harkar 'yan haƙiƙa. Harkar 'yan haƙiƙan nan ta dame mu ƙwarai da gaske. Harkar 'yan haƙiƙa kowa ya san ya Tijjaniya take, kuma kowa wanda yake ya ɗanɗani faida ya san ya faida take. Amma da'iman 'yan haƙiƙa su suna danganta kansu da Tijjaniya, bayan in ka duba aikinsu gaba ɗayan aikinsu bai kama da na 'yan Tijjaniya ba. Ita Tijjaniya istighfari ne, salati ga manzon Allah, la ilaha illallah. To amma abubuwan da suke aikatawa to abubuwa ne wanda suke wato bai shafi wato Tijjaniya ba. Sannan kuma yawanci abin da 'yan haƙiƙa suke yi, tunda dai ba karatu suka yi ba, za ka ga sun ɗauki abubuwa suna fassara su ba yadda suke ba. Walillahi alhamdu, yanzu na zo na samu 'yan uwa suna karanta mimiya. To mimiyan nan fa, wanda zai fahimci abin da yake cikinta fahimta ta haƙiƙa, wato ba ɗan dagaji ba ne. Ba kowa ne ya isa ya ɗau mimiya ya fassara ta akan yadda ake nufi da ita ba. Ta yi zurfi da yawa. To saboda haka da irinta, irin su sauran littattafai na ɗariƙa na tasawuf wanda suke ɗauka suke fassara su, wanda kuma ba haka fassarar take ba. Ka gani? To wa'annan suna daga cikin abubuwan da ya dame mu. Muka ga dole, majalisa ta ga dole ta wakilta mu a zazzagaya, a ja hankalin shugabanni lalle lalle su tashi tsaye akan irin wa'annan abubuwan. Masalan idan 'yan uwa so suke su fahimci meye mimiya ko me mimiya ta faɗa, to a malaman da ake da su, fa lillahi alhamdu, ga malamai muna da su kuma sun fahimci abin da ake. Malami ɗaya daga cikin su ya kafa majalisi, ya karanta mimiya, ya fassara ta, masu son su sanya take, to su ji yadda haƙiƙanin fassarar mimiya take. Kuma alhamdulillah duk ga su za su iya, amma ba kowa ya ɗauka ya ce zai fassara ta a bisa san rai ba. Idan Jawahirul Ma'ani ne, za su iya fassara muku. Idan Amuniyatul Muridi ko Yaƙutatul Farida, duk ga su nan dai littattafai da suka shafi tasawuf, suka shafi ɗariƙa, ga su nan kala kala, za su iya zama su karantar da 'yan uwa. In kuna so ku nema su zauna su karantar da ku. Amma yawancin mutane sai kawai suna ɗaukan abu suna fassara da son zuciya. Wannan abu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Maimakon ya sa mutane a saiti, sai su shiga daji. Wannan shine abin da ba ma so ya riƙa faruwa. Shura ta ga ya kamata lalle a shiga ciki, a ja hankalin wato shugabanni Shugabanni su tashi tsaye su ga cewa sun ja hankalin 'yan uwa, an zauna an bi hanya yadda ya kamata. Sannan bayan wannan, muna cikin wani lokaci na zamani. 'Yan uwa, ya wajaba yanzu zaɓe ne yake dosowa. Wannan zaɓe da yake dosowa, Allah ne ya san abin da yake cikinsa. Muna fata 'yan uwa ku haɗa kai, kar harkar siyasa ta raba tsakanin 'yan uwa. Kowa yana da 'yancin ya jam'iyyar da yake so. Kar ku yadda harkar siyasa ta shiga tsakaninku. Ba siyasa ce ta haɗa ku ba. Duk ku ja hankalin mabiya akan lalle su riƙe harkar ɗariƙa, kuma su riƙe 'yan uwantakarsu ta ɗariƙar nan ta Tijjaniya. Kowa ya yi abin da ya ga dama. Ba dole ne dan ina wannan jam'iyya a ce kai ma sai ka yi ta ba, ko kuma kana waccan ka ce dole sai na yi ta. A'a, wannan lamari ne na kawai son zuciya. Abin da ya kwanta maka hankali, to shikenan ka je ka yi. Allahumma sai dai idan shagabanni sun ga wani wanda ya dace kuma aka ga zai taimaki addini, zai taimaki ɗariƙar nan tamu, ba laifi a ja hankalin mutane ku taimakawa ne in an ga kyakkyawan niyya a tare da shi. Amma kar ku yarda siyasa ta raba tsakaninku, tun daga ta nan tana dosowa, kuma alama dai tana ƙunshe da abubuwa da yawa. Allah ya kare mu. Sannan kuma 'yan uwa, rijista, duk wanda ba ya da rijista, an buɗe ƙofa kowa ya je ya yi rijista, saboda rijistar nan tana da matuƙar muhimmanci, 'yanci ne. Za a zo nan gaba wani abu ba za a yi maka shi ba sai kana da rijista. Za a zo ka ga wani mutumin kirki ko wani abokinka ko wani salihin mutum ya tsaya zaɓe, in ba ka da rijista ba ka zaɓe shi ba. Idan kana da ra'ayin wata jam'iyya, kuma jam'iyyar nan kaga za ta taimaka addinin Musulunci, in ba ka da rijista ba za ka zaɓe shi ba. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci, 'yan uwa. Ina fata shagabanni za su ja hankalin sauran 'yan uwa a zama an yi wa'annan aikace-aikace, kuma an bi wa'annan nasihohi da majalisar shura ta aiko mu, ta ce mu zo mu sadar da su ga wa'annan ƙananan hukumomi. Walillahi alhamdu, yanzu daga garin malam muke, kuma mun zo nan Kura, kuma za mu huce Bunkure insha Allah. Allah ya saka da alheri. Muna yi muku godiya ƙwarai da aka amsa wannan kira. Jagorori, Allah ya muku jan gora, kuma Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda ya yi jawabi, akwai buƙatar 'yan uwa kowa ya ƙoƙari karkaɗe kunnensa ya ɗabbaƙa abin da aka yi mana nasihan nan, mu yi ƙoƙari mu ga mun kamanta. Bayan haka za mu saurari mataimakin jagoran tafiyar, shi ma zai ƙara mana albarkacin bakinsa akan abubuwan da yake tafe da mu. Za a ji irin saƙon da zai isar shi ma. Fatan kowa zai saurara, ya saurari abin da za a faɗa. Allah ya mana jagora, ya ba mu tawfiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da kuma abin da Khalifa ya faɗa, wannan tsari ne da dama an taɓa yin sa, amma wannan shine karo na farko da aka fito bayan an ƙaddamar da rassa na majalisar shura na ƙananan hukumomi. To a bisa irin tsarin da aka yi shine za a ringa ɗan bibiya, ana ganin ƴan uwa, ana saduwa da su, tunda su saƙonni a gaya musu, kuma a gaya suke aiwatar da ayyuka a ƙarƙashin wannan inuwa da aka kafa ta majalisar shura ta ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, muhimmin abu shine wannan abu tsari an yi shi saboda mu taimaki junanmu. Na farko, akwai ƙoƙarin mu tunkuɗe wa kanmu wani abu da yake cutar da mu. Shine abin da Khalifa ya faɗa, shine wannan yanayi da muka samu kanmu na maƙiya na cikinmu, ko wanda suke danganta kansu da mu amma suke yin aiki saɓanin aikinmu ko saɓanin koyarwa da ɗariƙa da faida ta mana. Wannan 'yan haƙiƙa ƙarya suke yi, kuma cutar da mu suke yi, kuma tsarin da suke kai ba na Tijjaniya ba ne, ba kuma tsarin Shehu Ibrahim ba ne.
Duk wanda ya zo da abin da ya saba shari'a ko da abin da ya saba aikin Shehul Islam ko aikin Shehu Tijjani, to ƙarya yake yi, ba almajiransa ba ne ko ba shi yake bi ba. Shaiɗaninsa yake bi, ya canza shi da shaiɗaninsa. To me ya kamata mu yi mu a matsayin mu da mu ba mu goyi baya ko da wannan abu ma muke cutarwa? Lallai ya kamata mu ƙoƙari mu wato mu kuɓutar da kanmu daga gare su, mu nisanta su daga gare mu. Wanda zai ji wa'azi a yi masa nasiha ya daina, ya daina. Wanda ba zai ji nasiha ba, a yi watsi da shi, kuma a daina shiga al'amuransa, kuma a kore shi daga cikin wannan tsari namu. A cikin harkar bin Allah ba magana kunya a ciki, babu tsoro a ciki. Tunda shi mutum bai ji tsoron Allah ba, to kai bai kamata ka ji tsoronsa ba. Bai ji kunyar Allah ba, bai kamata ka ji kunyarsa ba. Kuma yanzu wata shegantaka ma har da wani tsarin wai wasu sai doji mata suna zuwa suna su ma bibiya, suna da'awa ta shugabanci da shehuntaka. Wannan tsari ba na Tijjaniya ba ne, ba na faida ba ne. Duk wanda ya zo wannan son zuciyarsa ne, kuma a yi ƙoƙari a kore shi da shi da son zuciyarsa. Abu na biyu shine ya kamata lallai a ɗan ƙoƙari, kamar yadda Khalifa ya faɗa, a buɗe wato da'irori na koyarwa. Ɗariƙa tana da tsari, tana da sharaɗai, tana da ladabai, tana da fiƙihu nata ma na ɗariƙa. Haka faida tana da tsari. Duk abin da ka sani yake faruwa yanzu a ba abin da Shehul Islam bai faɗa ba. Ka duba Jawahir Rasail, duk abin da yake faruwa na abin da za a nuna cewa wannan an kuɓuta daga abin da maƙiya Allah suke aikatawa, Shehul Islam ya faɗa. Abin da yake kawai a ɗauko a koya wa jama'a, gaya musu menene abin da Shehul Islam ya faɗa, me tsarin ɗariƙar Tijjaniya, me ilimanta, me ladabanta, me sharɗanta. Wanda duk bai kiyaye da sharaɗin ɗariƙa ba, to baya cikin ɗariƙa. In ma ce yana shari'a, in yana ji ɗariƙa, ƙarya yake yi, tun ya riga ya fita daga ɗariƙa. Haka dole a koya wa ƴan uwa ya tsarin ɗariƙa yake. Ana son ɗariƙa, ana son a shiga, amma wato ana da ƙarancin iliminta a cikin tsarin tafiyar ɗariƙa. To ya kamata, kamar yadda Khalifa ya faɗa, a zauna a jawo matasa a koyar da su meye sharɗan ɗariƙa, meye ayyukan ɗariƙa, menene fiƙihun ɗariƙa, ya ake yi zikirin nan daga za a zauna a yi, yana da tsari, yana da ladabi, yana da abu yadda ake so ka zauna ka yi zikiri. In na kai kaɗai ne, akwai yadda za ka yi. In na jami'i ne, wazifa, akwai yadda za a yi. Ba kawai barkatai za a zauna kawai abin da ya ga dama ba. Saboda haka wannan abubuwa ya kamata lallai a ku jagorori ku tsaya tsayin daka ku ga cewa kun kama hannun muridai, kun nuna musu ya kamata a yi. Kuma muhimmin abu na biyu ko na uku shine ku zauna ku ga me kuma za ku amfanar da kanku bayan kun yi maganin abin da ke cutar da ku, me za ku amfanar da kanku a cikin rayuwarku ta duniya. Kamar da Khalifa ya faɗa cewa siyasa, kada mu yadda abin da ya haɗa mu ya fi ƙarfin siyasa. To bai kamata ba siyasa ta raba mu. Siyasa da kuke ganta kamar mafarki ce, kamar mafarki ce, kana farka za ka ga cewa ce da abin da duk ƙarya ce, siyasa ƙarya ce. Na tabbata za ku goyi da bayana akan wannan. To bai kamata mutum ya bar ƙarya, ya bar gaskiya ya bi ƙarya ba. Wannan ƴan uwantaka ita ce gaskiya. Ka riƙe ɗan uwanka na Allah a cikin Allah, ka riƙe shi dan Allah. Abin da duk ya zo, inda kasuwanci bai raba mu ba, inda karatu bai raba mu ba, inda aiki bai raba mu ba, to bai kamata kuma siyasa ta raba mu ba. Duk ɗan siyasa abin da ke gabansa biyan buƙatarsa ne a gabansa, shi ne ya kawo shi wajen ka neman goyon bayan ka. Haka kowa ya ra'ayinsa, abin da ya ga dama ya yi, abin da yake so. Amma in mun zo zawiyan mu ɗaya ko zikirin mu ɗaya, aqidan mu ɗaya, tijjaniyan mu ɗaya, in mun zo nan mun zama ƴan Tijjaniya, ba ruwan abu da abin da kowa yake yi. Kowa ya je ya nasa, ya ra'ayinsa. Amma kada mu kuskura mu yadda ainihin wato ra'ayin siyasa ya shiga tsakanin mu ko ya raba mu. Akan harkar siyasa, abu na huɗu shine duk wanda aka zaɓa a matsayin wanda aka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake, to in dai yana mazaɓar ka, yana tare da kai, to fa naka ne, ko kai ka zaɓe shi ko ba kai ka zaɓe shi ba, ko kana jam'iyyarsa ko baka jam'iyyarsa, ko yana aƙidarka ko baya aƙidarka, kana da haƙƙoƙi a kansa. Lallai ka tashi ka nemi haƙƙinka, ka nemi abin da kake nema a wajensa, ka nemi taimakonsa akan duk abin da ya shafe ka, domin yana da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kansa. Kada mu dinga ja da baya a ce wannan ai ba namu ba ne, ai ba aƙida mai oh ya shiga siyasa, ya zama shugaban siyasa, an zaɓe shi, to dole kana ƙarƙashinsa kuma naka ne. Yi aƙidarsa daban, taka daban, amma in ka zo wajen aiki ka nemi haƙƙinka a wajensa, ba gudu ba ja da baya. Eh, wanda bai ji kunyar Allah ba, kada ka ji kunyarsa. Wanda bai tsoron Allah ba, kada ka ji tsoronsa. Yawwa, saboda haka wannan ya kamata ƴan uwa mu kiyaye wannan haƙƙi na soyayya da ke tsakaninmu, mu kiyaye haƙƙin Tijjaniya, mu kiyaye koyarwar Sheikh Ibrahim, mu kiyaye koyarwar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya tsananta akan harkar kiyaye junanmu, kada mu cutar da junanmu, kada mu yaudari junanmu, kada mu ha'inci junanmu, kada mu yi abin da zaka cutar da ɗan uwanka.
Akan wani ra'ayi na duniya ko wani abu daban. A wannan yan wataka da Shehu ya haɗa mu a kanta, to tana nan, ita ce mafificiya ta kan komai, dan dan wanka ne a cikin Allah. Wannan kuma duk abin da ana rigima a kansa, to akan kayan Allah ba ake rigima, ba a rigima akan Allah. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bautawa, ba a rigima akan Allah, saboda Allah ya ishi kowa, wallahu wasi'un alim. Amma duk abin da ana rigima akan kayan Allah ake rigima, ita ce duniya. Dukkan bai duniya ta raba mu, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin wannan harka. Saboda haka mu yi riƙo da abin da Shehu ya ɗora mu akai, mu yi riƙo abin da malamu suka ɗora mu akai. Abu na ƙarshe shine ya kamata lallai mu dinga ƙoƙari wurin jawo yaran mu cikin wannan harka tamu. In zaka zo ko wazifa masallaci, jawo yaran ka, tafi da su, su zauna su dinga jin, ko ba su karanta ba, wannan zaman yana amfanar ruhinsu da rayuwarsu. Za su sa suna son abin, suna ƙauna abin. Zikirin Juma'a ne, ka taho da yaran ka zauna a gefe ana zikiri, suna ji, su ma suna yi. To ba za ka yi nadama ba, kuma za ka tafi ka bar baya mai kyau a tare da kai, domin Ubangiji Subhanahu wata'ala yana saka wa iyaye da aikin ƴaƴansu na kirki. Za ka yi farin ciki da abin da ka ɗora ƴaƴanka a kai. Saboda haka ya kamata mu kauda abin da yake faruwa na sai gidaje yau a ce ai da kakansa yana Tijjaniya, ba Tijjani ne, amma yanzu da ƴaƴan da jikokin duk ba mai yi. To rashin jawo yara a harkar shi ke cutar da mu. To a ƙarshe kuma ya kamata mu kula da yanayin abubuwa na harkar tafiyar zamani, kamar yadda aka faɗa, harkar ƙuri'a, harkar rijista da ainihin masallatanmu da makarantunmu na Islamiyya da gurarenmu na ibada, mu yi musu rijista da hukumomi na gwamnati, ko ƙaramar hukuma, ko shari'a commission ta jiha, ko ta Abuja. Duk abin da kake so za ka yi rijista, ka zama sanannen mutum, an yarda da kai akan abin da kake aikatawa. Kuma akwai wata moriya ko wasu moriyoyi da ake samu waɗanda idan baka da rijista ba za ka samu wannan moriyar ba. Da haka ya kamata da Allah a kiyaye. Kuma ita wannan inuwa da aka kafa a ƙananan hukumomi ta zama inuwa ga dukkan ƙaramar hukumar Kura, ya zama dukkan mazaɓu suna da wani wakilci da ake zuwa a zo a zauna a tauna menene abin da yake damun mu, ya za mu yi maganin sa, wanda fa'ida ce ta taso, ya za mu more ta, ɗaukar aiki ake yi, a admission ake samu yara zuwa makaranta, a ya za mu samu yara mu Tijjanawa su ƙaro ilimi, ya za mu samu musu aikin yi, ya za mu samu a ba su dama, kaza kaza. Abubuwa irin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da haka a taƙaice, a gurguje, saboda muna da ainihin ragowar tafiya a gaban mu, za mu je ƙaramar hukumar Bunkure. In Allah ya da wannan tsari da aka fito da shi, za a ci gaba da aiwatar da shi domin saduwa da juna, saboda saduwa ce ta Allah, kuma ana jan hankali a cikin harkar Allah. Da haka mun gode ƙwarai da wannan karɓa da aka yi mana, da wannan jama'a da suke jira mu tun ɗazu, ana jiran mu akan wannan halarta. A yi afuwa saboda mun je garin malam, mun zo nan kuma za mu ƙara gaba insha Allah. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya Ubangiji ya riko da hannayenmu. Ubangiji Allah ya ba mu mafita akan wannan matsala ta yan hakika ta damu. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Kuma jama'a ai ta addu'a, yanayin da ake ciki na harkar tsaro, an fara kawo abubuwa a jihar Kano wanda za su iya cutar da mu. Ba mu da makoma, Ubangiji jama'a sai addu'a. Manzo sallallahu alaihi ya ce addu'a ita ce makamin mumini. Muka yi imani, muka zauna mu addu'a, mu raba addu'a a masallatanmu, makarantunmu na Islamiyya, gidajen matanmu da suke gidaje, kowa a bashi abin da zai iya. Ai ta addu'a kam ba ji ba gani, saboda abin da ke doso mu yana da haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Maƙotan jihar Kano duk gaba ɗaya suna cikin matsaloli, Kano ce kawai take zaman lafiya. To an fara kawo hare-hare zuwa wasu ƙananan hukumomi kamar yadda an ji labari. To Allah ya mana maganin su, Allah ya isan mana akan su. Allah Ubangiji ya mana maganin wayannan matsaloli. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya yalwata arzikin mu, alfarma Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta'ala wa barakatuh. A gurguje mun saurari jawabin mataimakin jagoran wannan tafiya, sai kuma za mu saurari jawabin wato shugaban majalisar shura na wannan local government mai albarka, haɗi da godiya da wannan ziyara da aka kawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shugaban majalisar shura na wannan gari, Dr. Yahaya Aliyu Kura, shi za mu saurara, zai gabatar mana da jawabi da kuma godiya da wannan ziyara da aka kawo musu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma maulanmu Sayyidi Bashir, ɗan maulanmu Sayyidi Shehu Tijjani, Radiyallahu anhu. Muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana. Muna fara gabatar da jawabinmu da godiyar gare ku da 'yan tawaga gaba ɗaya da suka mara maka baya wajen iso da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya bar ƙauna ila yawmil qiyamati, har izuwa fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, kamar yadda muka ji bayani dai, wannan bayani da Sayyidi ya mana, in ba a manta ba, kullum muna yin sa karatuttukan mu cewa a kula, wannan ɗariƙa ba wuri ne na hayaniya ba, ba kayan hayaniya ba ne. Hanya ce ta riskuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Allah. To don haka duk abin da zai shigo na hayaniya ba ta da shi, ba nata ba ne, ba nata ba ne. Mun sha bayani, kun sani dai, duka karatuttukan mu muna bayanin wannan abubuwa da suka yi mana bayani. To ga sun ƙara mana bayani, mun ƙara ji da kunnen mu, alhamdulillah. Sannan kamar masalar siyasa da sai da yayi jawabi, dama dai alhamdulillah kun sani mu zawiyan mu dama ba ta ma da ɓangare, mu ba mu da ɓangaren siyasa. To kuma kullun abin da muke dai da dora ku akai kenan. Wani duk zai wata harka ta sai yayi, kuma hana shi ba, mu taɓa cewa kai jam'iyya kaza ko ka bar jam'iyya kaza ba. Yauwa, su ma kansu yan siyasa sun mana wannan shaidar, alhamdulillah. To saboda haka to mu daɗa riƙe wannan, mu dai hanyar mu dai mu dace da hanya ta ƙwarai ɗin nan da aka ɗora mu akai, to mu dace mu tafi a kanta. Saboda haka mu kula, abin da aka ƙara gaya mana nan mu kula. Su waɗannan su ne abin nan namu, jagororin mu cikin tafiyar. Dama Qur'ani ya ce wattabi sabila man anaba ilai. To su sun koma wajen Allah, mu kuma bin hanyar su. Tun daga su har Sheikh Ibrahim har Shehu Tijjani radiyallahu anhu, duk sun koma wajen Allah ne. To Allah ya ce ko ka bi wanda kaga sun dawo wajen ka bi hanyar su. To mun bi hanyar su. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu daga santsi, ya tabbatar da mu kan tafarki na ƙwarai, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, kullum abin da muke da nuna saboda ku shine tsayawa da riƙe lamarin ɗariƙa. Kowanne yana ƙoƙari, to amma ƙara ƙoƙari. Akwai ƴan uwa wanda sukan halarto zikirin Juma'a, suna halarto zikirin Juma'a, amma da yawan su ba sa kuma halartar da wazifa. To ya kamata kowa fa ya tashi. Ita wannan duniya da kuke gani gaba ɗayanta, abin da Allah yake so fa a kama ambatansa, a koma gare shi, shine Ubangiji abin da yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mal'un mal'un ma fiha, ita illa zikrillahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. To wannan zikirullahi to shine ai, shine dariƙan ai istighfari, ai salati, ai la ilaha illallah. Ita kanta sallar ai duk wannan ta kunsa sallar kanta. To saboda haka karɓi dariƙa ƴan uwa, masu zuwa zikirin Juma'a su karɓi dariƙa, su karɓi wazifa, su dinga yi wazifa. Wazifa sau ɗaya ne, minti 40 ne ya daɗe, masu doguwa kenan. Idan aka samu masu hanzari irin mu, alhamdulillahi, ba ma wuce minti 25, 30, 25, 30 har addu'a. Kuma mun sha bayani ƴan uwa, ɗariƙa ba Shehu Tijjani ake ba radiyallahu anhu, ba Shehu Ibrahim ake ba radiyallahu anhu, a'a, kanmu muke wa. Kai hasali ma ko ambatan Shehu Tijjani ba ai, na sha faɗi in ba manta ba, a ambace shi ma sai an zo ƙarshe ne za mu ce mu yi addu'a gare shi da ya ɗora mu akan wannan hanya kyakkyawa. Amma ba mu taɓa zama wazifa muna Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ba mu taɓa yi ba. Sai dai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma duk inda ɗariƙar take haka ake yi. Ashe kaga ba Shehu Tijjani ake ba, ba Shehu Ibrahim ake ba radiyallahu anhu. Saboda kanmu muke wa, mu karɓi wannan ɗariƙa, alkhairi ce, hanya ce saduwa da Allah lafiya, saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dacewa. Muna godiya sayyidi, muna fatan sayyidi za a yi mana addu'a. Wannan gari namu na Kura muna da 'yan Tijjaniya da yawa, alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan babu wata ɗariƙa da take da yawan mutanenmu. To ai mana addu'a sayyidi, Allah ya haɗa kanmu. Akwai buƙatuwan haɗa kai, akwai buƙatuwan haɗa kai, to Allah ya haɗa kanmu. Akwai garuruwa sayyidi, jama'a da ka gani a wannan wuri ba mutanen Kura ne cikin garin Kura kawai ba. Duk kusan area Kura, kowanne gari akwai limamin sa nan a zaune, Ko kuma babban muƙaddamin a nan a zaune. Duka waɗannan dattijan da kake gani, iyayenmu nan, to duka daga wasu wurare suke, daga wasu garuruwa suke, amma duka ƙarƙashin ƙaramar.